Kusan kwanakin nan Robinhood ya kusan ƙwace mana kasuwa, duba da yanayin yadda yake ta trending a kasuwa, ko kuma in ce yake ta trending a ko'ina. Kamar yadda kuka sani, wannan Robinhood ɗin kwanaki mun ɗan yi trading ɗinsa, mun ɗan yi trading ɗin coins ɗin a group, zan ce 10 coins ɗin a group, wanda kuma da yawa sun samu profit. So duba da yanayin volume da suke samu, while yau Robinhood yana kusan ya sami volume, 24 hours volume ɗinsa almost 330 something million USDT market capitalization, market volume ɗinsa. While wannan ba ƙaramin achievement ba ne ga shi wannan blockchain ɗin. Sincerely, I think since 3 years ago ban taɓa ganin wannan Robinhood ɗin ya yi trending kuma in ce ya sami a lot of volume irin wannan lokacin ba, since 2024 zan ce, tunda since 2026 muke yanzu, we are end up about to end of 2026, since 2024 zan ce ban taɓa ganin Robinhood ya yi trending irin wannan lokacin ba. So mutane da yawa na san za su ɗan shiga shakku, kwana biyu za su shigo da screener, za su ga ana sa coins under Robinhood da sauran, kuma suna ganin coins sun cika Robinhood, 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 Robinhood. Shin wannan Robinhood ɗin ya dace mai trading ɗinsa? Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, sannunmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokacin. Ni ne naku kamar kullum Mustapha Sani. So a wannan bidiyon zan muku explanation akan yanayin ko kuma in ce matsayin Robinhood, da wasu suna ganin ma kaman ba wai coins ba ne da ya dace, kuma in ce ba wai chain ba ne da ya dace su yi trading. Kamar yadda kuka sani, kowane coins da kuka ga ana ƙirƙira a decentralized trading yana da manufan da aka ƙirƙire shi. Maybe daga kaza zuwa kaza, ko kuma wannan project ɗin sun ƙirƙire shi ne akan kaza, ko kuma dalilin kaza. Kusan dai maganan ƙarshe, ko in ce a taƙaice dai, kusan kowane coins idan za a ƙirƙire shi za ka samu yana da manufa, ko kuma in ce wanda suka ƙirƙire shi suna da manufa. Either suna so su yi building project ɗin yayi kyau, either suna so su cimma wani mataki ko target, ko su kai matsayin da ba su taɓa unexpected level da dai sauransu. So akwai kuma wanda already sukan creating token ne saboda su cuci mutane, su scamming ɗin mutane. So kamar yadda kuka sani, kowane coins za a ƙirƙira, da aka ƙirƙire shi a wannan blockchain ɗin, da aka ƙirƙire shi a wancan blockchain ɗin, da aka ƙirƙire shi a ta can blockchain ɗin, ba shi zai hana ka siya ba. Kawai manufan da aka ƙirƙiri coins ɗin shi za ka duba. Wani coins ne, wani project ne, su wane ne team na wannan coins ɗin, me suke ƙoƙarin su yi offering and me suke ƙoƙarin su yi featuring, ko kuma me coins ɗin ke ƙoƙarin yayi featuring, ko me coins ɗin zai zama a gaba in ya feature. Misali, ka duba fundamental ganin, ka duba a ga cewa me kake tunanin or what do you expect will happen in the next few days or in the next few hours about the coins. So that is why mutum yake siyan coins, saboda misali akwai possibility na cewa maybe zai yi gaining a ciki da dai sauransu. To haka su ma wayannan chain ɗin. Kamar yadda kuka sani, wayannan coins ɗin da kuke gani, Robinhood, kamar yanzu wannan cash card ɗin gashi nan under Robinhood ne. Robinhood shi ma chain ne mai zaman kansa wanda ake trading meme coins, kamar a wanda ake ƙirƙirar meme coins under shi Robinhood ɗin. Kwana biyu alhamdulillah gaskiya Robinhood ɗin ya ɗan yi trending a Twitter, kuma in ce sun farfaɗo da chain ɗin, while gaskiya an sami a lot of developers da suka ƙirƙiri coins under Robinhood. While ni ma kwanaki gaskiya na ɗan yi trading wani coins under Robinhood wanda alhamdulillah kuma I gain a lot. So kuma da yawa na sa muku a group, wanda suke cikin Telegram group ɗinmu su ma na sa musu. So me yasa maƙasudin yin wannan bidiyon shine akan in faɗa muku cewa yana da mahimmanci kowane chain aka juya kai ma a ringa damawa da kai. Yanzu misali gaskiya a yadda Robinhood take trending nan, ya kamata a ce each decentralized trader, a matsayin ka na wanda ke trading DEX, ya zamana cewa ka ware wallet kana amfani da shi, wato wannan Robinhood ɗin ka yi depositing ɗinsa a ciki. So ya zamana cewa ka yi depositing, wani wallet kake buƙata don ka yi using da shi? Za ka iya amfani da wannan GMGM ɗin nan. Wannan GMGM ɗin zai taimaka ma wurin trading ɗin kowane coins, saboda shi yana da tsari wurin da ka zo trading coins za ka juya zuwa akalan wani coin kake buƙata. Misali, ga GMGM ɗin nan, ina za ka ɗauko shi? Ka je Play Store ko App Store. GMGM yana da website da muke using da shi, amma yanzu suna da application, gashi nan, wanda kowa zai iya downloading ɗinsa, kun gan shi nan. So kowa ya je ya ɗauko sa a Play Store. Da zaran ka ɗauko sa ka shiga ka yi sign up ka buɗe da sauransu, maybe sun tambaye ka wannan code ka samu, maybe me ake cewa, akwai code da suke tambayar mutum kuma cewa inviting ɗinka da sauransu, za ka iya sa Tech in kana da interest. So idan muka duba za mu ga cewa idan za mu yi trading Robinhood, idan muka yi clicking akan nan zai ba mu different chain. Akwai Solana, akwai BXC, akwai Robinhood, akwai BEX.
Daga lokacin da ka taɓa ka juya zuwa Robinhood, komi zai canja. Zai baka damar da za ka yi depositing. Kana taɓa depositing, zai baka address na wato Robinhood ɗin nan ka yi depositing a ciki. Amma wanne ya fi sauƙi? Amma ni a ganina shine abin da ya kamata ka yi shine ka yi depositing Solana ɗinka cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Idan za ka yi depositing Solana, za ka yi clicking deposit ne a nan farko kenan. Ka tabbata chain ɗin Solana ne a kai, kun gani, chain ɗin Solana ne a kai. Idan ka yi depositing Solana, saboda ya fi maka sauƙi, sai ka zo inda ake ce ma swap a cikin application ɗin. Akwai wurin da ake yin swapping. Da ka zo inda ake yin swapping, kana yin clicking swap, za ka iya swapping daga Solana ɗinka zuwa Robinhood. Wannan zai matuƙar taimaka maka cikin sauƙi ka yi trading ɗinka ba tare da shi wani ɓata lokaci ba. Wannan Robinhood ɗin, kamar yadda na faɗa muku, kowane project manufarsa ake dubawa, ba wai chain ɗin ba. An ƙirƙiri coins under Robinhood, an ƙirƙiri coins under Solana, an ƙirƙiri coins under BXC. Za ka duba ka ga cewa eh, to wannan wani coins ne, me coins ɗin zai bada, me kuma dalilin, menene dalilin da zai sa in trading ɗin wannan coins ɗin. Shi ne zai sa ka shiga, ba wai saboda wai chain ɗin ba. Kowane chain za ka iya trading a ciki. Especially gaskiya yana da muhimmanci shi wannan Robinhood ɗin. In ka duba za ku ga coins ɗin gaskiya suna performing sosai. Ana samun kuɗi sosai da under wayannan pairs ɗin. Wanda idan ka yi analysis, ka diba Twitter handle ɗinsu, ka diba wasu information masu muhimmanci da ya kamata a ce ka duba, shi kenan, that is all. Sannan gaskiya yana da muhimmanci, akwai wanda suke yin magana, wanda suke ba su yi joining Telegram group ɗin ba. Akwai Telegram group ɗin wanda muke sa, me yake da suna, wanda muke sa signal. So Telegram group ɗinmu da muke sa signal a ciki, already za ka yi searching ɗinsa a wannan a Telegram. Bayan ka yi searching ɗinsa Musti Tech, zai kawo ka wannan channel ɗin mai suna Musti Tech, gashi nan. Wannan shi ne. Muku fata alkhairi. Kada ku manta da like da sharing ɗin wannan bidiyon. Ga channel ɗinmu na mai suna Musti Tech. Idan ka yi searching a wato a Telegram, ko da ba Telegram, za ka iya zuwa profile ɗina na TikTok ko profile ɗina na Twitter, still za ka taɓa link, zai kai ka ga inda za ka yi joining groups ɗinmu wanda suke Telegram. Assalamu alaikum, ma da next video.